Ya kamata a mana adalci. Masu cewa muna ƙaryata hadisan manzon Allah, wallahi su matallahi ba sa mana adalci. Wallahi duk magana da aka ce ta manzon Allah ce, wanda duk ya ƙaryata ta kafiri ne. In dai tashi ce da gaske, wallahi ka ƙaryata ta wuta zaka. Ba ma inda matsalar take, maganganun da ake kawo din mu fa ba mu da yaƙini da tabbacin cewa na manzon Allah ne. Amma wannan Ƙur'anin da kake ce mana ina muka samu garanti na Allah ne, to kai ka kawo garantin ba na Allah ba ne. Ai mu ba mu shakka cewa na Allah ne, kai ma baka shakka, kai duniya ma ko kafirai ba sa shakka.
Ɗan tsokacin da nake so in yi a taƙaice akan wannan magana ta Sheikh Ismail Zakariya Alkashinawi, wannan ɗan uwa mai girma, shine wannan maganganu ko wannan bayani da ya a taƙaice shi malaman ilmin mantiki suke kira da wato ainihin mughalata, ko kuma in ka so da Hausa ka ce wato ainihin birin-birin, ko kuma abinda malaman ilmin mantiki suke cewa kiyasin da aka gina shi akan ɓatattun muƙaddimomi, aka yi masa ɓatacciyar shimfiɗa. Wanda a taƙaice a dunkula abinda wannan ɗan uwa mai girma yake so ya nuna cewa uzurin su na ƙin karɓa hadisai da ake dangantawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa su a wajensu ba wai suna Musa cewa wannan maganganun na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne, sai dai cewa su suna kokonto akan wannan maganganun da ake dangantawa Annabi. Don haka sai zamanto cewa suna Musa gabaki ɗaya hadisai, shi yasa ake kiransu da ahlul Qur'an ko kuma ake kiransu da 'yan alqur'ani zalla. Wanda in muka kalli kiyasin nashi a ilimin mantiki muka auna shi, za mu ga abin da yake so ce cewa shine wato ainihin alqur'ani mai girma da Allah subhanahu wata'ala ya saukar qad'i sudur ne, abin da malaman ilmin usul suke kira da qad'i sudur, wato babu saɓani, babu ko da ɗigo na kokonto cewa wannan alqur'ani daga Allah subhanahu wata'ala ya zo ya gangaro. Qad'i sudur ne alqur'ani, nisbarsa ko isnadinsa ko dangantuwarsa ga Allah subhanahu wata'ala, ga manzon Allah, alqur'ani qad'i sudur ne. Don haka wa kullu ma kana qat'iyyas sudur yajibu al-i'timadu alayhi. Duk abin da ya zamanto cewa qat'iyyas sudur ne, duk abin da ya zamanto cewa babu kokonto akan gangarowarsa daga Allah, daga manzon Allah, to wajibi ne dogara da shi. Wannan shine kiyasi na farko akan alqur'ani. Sai kuma ya danganta kiyasin ga ainihin sunnan manzon Allah, wato hadisai wanda suke inkari, suke cewa su alqur'ani zalla suke bi, wato cewa hadisan da ake dangantawa Annabi mashkukatun nisba, wato da hadisan da ake dangantawa Annabi akwai kokonto, akwai tantama, akwai tambaba, suna da wani abu da suke ji cewa lallai zai wuya in sun danganci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yaya? Wa kullu ma kana mashkuka suduri la yajuzu rukun ilaihi ko la yajuzu al-i'timadu alaihi. Duk ko abin da ya zamanto cewa mashkukun nisba, mashkukus sudur, baya halatta dogaro da kai, dogaro da shi ko a karkata gare shi a riƙe shi a matsayin addini. Wannan shine kiyasin da yi. Da haka Qur'ani wajibi ne shi a riko da shi saboda qat'iyyus sudur ne. Su ku hadisai ga baki ɗayan su mashkukatu sudur, cewa menene gangarowa hadisan nan daga Annabi lallai akwai shakka. Da haka su ba suna masa maganganun Annabi ba ne, ya ce kafirci ne masa maganganun Annabi, kuma haka ne. Matsalar su inda take shine waɗannan hadisan suna da tambaba ko kokonto akan gangarowarsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan shine kiyasin, ko kuma abin da zai iya shiga ƙarƙashin abin da malaman mantiki suke kira da mughalata ta lafazi. Yaya ɓacin wannan kiyasin yake ko kuma wannan mughalata? Shine na farko, in muka kalli wannan maganar zamu ce da farko wane ne ya ce duk abin da ya zama qat'i sudur wajibi ne a dogara da shi, ko kuma wajibi ne a karkata gare shi, ko wajibi ne a karkata ga ma'anarsa? Ma'ana, shin duk abin da ya zama to qat'i sudur ne, yankakke ne gangarowarsa daga shari'i, to wajibi ne kuma riko ga dilalarsa? Abin da nake so in ce shine akwai bambanci inda mughalatar ta taso, akwai bambanci tsakanin qat'iyyu sudur da qat'iyyu dilala. Qat'iyyu sudur Abin da ya zamanto yankakke ne gangarowarsa daga shari'i, daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana da bambanci da abin da ake ce kuma qat'iyyu dilala. Ma'ana abin da ya zama kuma ma'anarsa yankakkiya ce, babu saɓani, babu kokonto a kanta, ba ta ɗaukar wata ma'ana. Da haka dole mu bambance da farko abin da ake cewa qat'iyyu sudur da kuma qat'iyyu dilala. Tabbas babu shakka Alqur'ani mai girma qat'iyyu sudur ne, daga Allah Alqur'ani yake. To amma dilala da ma'anoni na Alqur'ani yankakkiyar ma'ana ce, ko kuma akwai abin da Alqur'ani ya zo da shi, wato mutashabihatu da kuma muhkamatu? Wannan tashin farko kenan. Sannan abu na biyu, wane ne ya ce dukkan hadisai mashkukatu sudur, wato duk wani hadisi da ake dangantawa Annabi akwai kokonto a kansa? Wannan a nan matsala ta biyu ta faru, cewa sun ɗauka duk wani hadisi da ake dangantawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama to akwai kokonto a kansa, saɓanin Alƙur'ani, duk abin da aka danganta Alƙur'ani tabbatacce ne. Haka ne. Abin da za mu ce a nan shine, kamar yadda a cikin Alƙur'ani qat'iyyu sudur ne, babu kokonto akan gangarowa Alƙur'ani daga Allah subhanahu wata'ala, to shi ma haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba dukansu ba ne akwai kokonton danganta su daga ga Annabi. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai hadisai wanda babu kokonto sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar hadisan da suka zo ta hanyar tawaturi. Alqur'ani ta hanyar tawaturi ya zo mana, to a hadisai ma akwai hadisan da suka zo daga manzon Allah ta hanyar tawaturi. Ba wai duk hadisai ba ne suka zo ta hanyar zanni, suka zamanto hanya wacce take zanniya, ba 100% daga Annabi suke ba. Akwai hadisan da qat'an Annabi ya faɗe su. Da haka tashin farko mughalada inda take shine hukunta da hadisai da cewa hadisai mashkukatu sudur ne. A'a, a cikin hadisai akwai qat'iyatu sudur, akwai zanniyatu sudur. Na'am, Alqur'ani shi gabaki ɗayansa qat'iyyus sudur ne, sai dai cewa menene, amma ba qat'iyyud dilala ba ne. Su kuma hadisai, a cikin hadisai akwai qat'iyyatu sudur, akwai kuma zanniyatu sudur. Sannan a ma'anonin hadisai akwai zanniyatu dilala, sannan a cikin hadisai akwai qat'iyyatu dilala. Shi kuma Alqur'ani, da haka a nan hadisi yayi daidai da Alqur'ani, ko kuma akwai hadisi zanniyul ma'ana, akwai hadisi qat'iyyul ma'ana, qat'iyyud dilala. Haka shi ma Alqur'ani akwai ma'anoni. In ana maganar ma'anoni, ba wai sauka Alqur'ani ba. Alqur'ani babu saɓani akan wannan, Alqur'ani shi Allah ya sauka da manzon Allah, amma ma'anonin Alqur'ani da kuma dilala ta Alqur'ani, ta ayoyin Alqur'ani, akwai dilala ko ma'anoni da suke qat'iyya, yankakku ne, babu saɓani, suna ba sa ɗaukar wata ma'ana sai ma'ana ɗaya. Akwai kuma ma'anoni waɗanda suke zanniyatu ne. Da haka wannan kiyasin ɓataccen kiyasi ne ka ce dukkanin hadisai mashkukatu sudur ne, kana da kokonto a kansu. A'a, kamar yadda hatta waƙoƙin Laraba, akwai waƙoƙin da suka zo mana a wannan zamanin tun zamanin jahiliya wanda qat'iyatu sudur ne, babu kokonto ko ƙwaya ɗaya akan wannan. Misali, wannan waƙa ko wannan ƙasida ta Antara ce, babu kokonto akan cewa wannan ƙasida ta wato Imrul Qais ce. Akwai kuma waɗanda zato ne. To haka su ma hadisai suke. Da haka ba zai yi aiwa hadisi hukunci hadisan duk da ake danganta Annabi gabaki ɗayansu a ce ana kokonto a kansu ba. Na'am, muna tare ala na haul juz'iyya, ala na haul juz'iyya, akwai hadisan da mu kansu muna kokonto akan gangarwarsu daga Annabi, ko da misali a ma'auni na ilimin hadisi na malamai cewa an yanke cewa ingantattun hadisai ne, amma kuma hakan baya nuna cewa duk wani hadisi da ake danganta Annabi gabaki ɗaya hadisai ala na haul mujabal kulliya, kamar yadda malaman ilimin mantiki suke faɗa, dukansu akwai kokwanton gangarwarsu daga Annabi. A'a, da haka abu uku ne a nan gurin, ko mutane sun rabu kaso uku tsakanin wanda ya wuce gona da iri da kuma wanda ya gaza. Ha tsayawa a tsaka tsaki shine daidai. Wanda ya ce dukkanin hadisai batattu ne ko akwai kokwanton gangarowarsu daga Annabi, wannan ya saba daidai wannan magana. Akwai hadisai waɗanda suke tabbas Annabi ya faɗe su, sun zo da tawaturi misali, ko ma da akhbar al-ahad, khabar al-ahad, amma menene, Annabi ya faɗe shi. Amma kuma akwai hadisai wanda tabbas akwai kokonto, mu ma muna tare da ku a wannan. In ya zama juz'iyyan ce da awarku, muna tare da ku, amma a ce dukkan ai da'awa mujaba kulliya, to lallai akwai Akwai magana akan wannan. Kashi na biyu kuma su ne wanda suka tafi akan cewa dukkanin kuma hadisai ingantattu ne, duk wani hadisi da aka danganta wa Annabi haka ne, ya tabbata. Su ma waɗannan sun wuce gona da iri, sun wuce gona da iri. Akwai hadisan da sun tabbata ga Annabi, akwai hadisan da ba su tabbata daga Annabi, akwai hadisan da ake ganin annabi, ake malaman ko da malaman hadisi suke ganin cewa wannan ya inganta a matsa ma'aunansu, amma kuma hakika Annabi bai faɗe su ba. Akwai hadisan kuma da ake ganin su masu rauni ne, Annabi ya faɗe su. Da aka hukunta hadisai kuma da cewa dukkan wani hadisi da aka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya inganta, shi ma wannan akwai magana akan sa, an wuce gona da iri. Abin da yake daidai shine a cikin hadisai akwai wanda tabbas sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, in ma da tawaturi ko kuma ta khabar al-ahad ko da istifada, abu ne ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan a cikin hadisai akwai hadisan da ma'anan su yankakkiya ce, babu saɓani akan a cikin ma'anarsu. Akwai kuma hadisan da ma'anarsu ko dilalarsu wato ainihin a ba yankakkiya ba ce, zanniya ce. Haka shi ma Alƙur'ani akwai, tunda Alƙur'ani qat'i sudur ne, babu kokwanton gangarwarsa daga Allah, daga manzon Allah, amma akwai wato ainihin a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa akwai mutashabihatu, akwai muhkamatu. Da haka dan kawai Alƙur'ani wato ainihin ko akwai saɓani ko kuma abu akwai wato shakka a cikin sashin gangarowarsa daga Allah ko daga manzon Allah, baya nufin kuma ai condemning din duk abin da wato ainihin ake danganta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka idan suna nufin cewa suna kokonto ne a cikin sashin wasu hadisai, ba duka hadisai ba, to suna da gaskiya, za mu iya kasancewa tare da su. Amma idan suka ce dukkanin hadisai gabaki ɗayansu akwai kokwanton gangarowarsu daga Annabi ko Annabi ya faɗe su ba, to a nan matsalar take, a nan matsalar take. Sannan ko da hadisai in mun sako mun ce eh, hadisai zanniyatu sudur ne, zanniyatu dilala ne, to ba fa duk abin da ya zamanto zanniyu ba ne, na zato ne gangarowarsa ko zato ne ma'anarsa, ko ba a dogara da wato ainihin da shi. Na ce zato a nan ina nufin abin da ba a da yaƙini 100%, amma ana da kaso 80 ko kaso 70, shine abin da nake nufi da zato. Don haka ba duk abin da ya zamanto zato ba ne kuma za a ce ba za a dogara da shi ba. Sashen zato gaskiya ne, sashen zato kuma zunubi ne, ba gaskiya ba ne. Alƙur'ani ne ya faɗa inna ba'adha dhanni. Alƙur'ani ba bai ce inna kulla dhanni ithm ba, a inna ba'adha. A wajen malaman mantiki kuma ba'ad ba ta nufin kulliya. In ka ce sashen abu, to ba ka nufin duka kuma abu. Da haka sashin zato za a iya dogara da shi, shari'i ya yi imza'insa, abu ne da ya dace da sira ta masu hankali. Sannan aiki da abin da ya zamanto zato ne, ma'anarsa ma'ana bata cika 100% ba. In na ce zato, abin da ma'anarsa bata cika 100% ba, abu ne wanda yake sira ce ta masu hankali. In yin aiki da abin da bai kai 100% a ma'ana ba, wato zato a istilahin malamai, in yin aiki da haka ya saba wa sira ta hankali, ya saba wa hankali. Domin kuwa a sira ta masu hankali ta uƙala za mu samu cewa duk wani mai hankali yana dogara hatta da abin da aka bashi labari na zato, ya dogara da shi. Hatta yaro, kana zaune a cikin gidanka ka ji an kwankwasa ƙofa, in ɗanka ɗan ƙararramin yaro ne, amma in ya tashi ya je ya zo ya baka labari da zato, duk mai hankali yana dogara da shi. Da ya shigo ya ce baba, wane ne yake sallama, ba za ka ce ai wannan zato ne, zanni ba ne, ba ni da yadda 100% akan cewa wane ne yake sallama da ni. Kai tsaye za ka tashi ka fita, ka ɗauka cewa ka gina akan cewa lallai yaron nan da gaske yake, yayi gaskiya, wane ne yake sallama da ni. Tare da cewa zai iya yin kuskure yaron nan, amma da uqala masu hankali suna dogara da akhbar waɗanda suke na zato, labarai waɗanda suke na zato. Haka manyan duk a cikin mu'amalolin mu, abubuwa da yawa a rayuwar mu muna gina su ne akan zato, ba mu da ɗari yaƙini 100%, amma sira ce ta masu hankali, sira ce ta masu hankali. Kuma haka musulmi suka faro tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da zamanin sahabbansa, da zamanin tabi'ai, da zamanin jagorori na al'ummar musulmi, a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, duk akan haka ake, ana aiki da wannan sira ta aiki da abin da ma'anarsa bata kai 100% ba. Ana masu hankali saboda sira ce ta masu hankali, kuma shari'a bata hana yin aiki da wannan ba. Shari'a bata ce mutane su daina dogaro da abubuwan da ma'anarsa bata kai 100% ba. Duk abubuwan, na'am, akwai abubuwan da shari'a ta hana, amma a irin waɗannan matsalolin shari'a ta yarda da aiki da aiki da Wato abin da ma'anarsa bata cika 100% ba. Ina nufin zato a istilahin malamai. Da haka sashin zato ana dogara da shi a shari'a, sashin zato ba a dogara da shi. Da haka ayoyin Alƙur'ani ma sun yi nuni da haka: inna ba'da zanni ithm. Sashin zato ne yake laifi ko yake da matsala. Amma menene sashin zato ba laifi ba ne, duk da zato Alƙur'ani ma yana zuwa da ma'ana ilimi, yana zuwa da ma'anoni mabambanta. Da haka don zato idan ya zamanto a sashin wasu abubuwa, wani abu ina shakka a cikin wani abu da aka ce wane ya faɗa, sashinsa ina da shakka akai, ba nuna kuma bai faɗi dukan ba. Dan kana da kokonto a sashin wasu hadisai misali, to baya nuna cewa kuma ka ɗauka dah annabi bai faɗi hadisan nan ba. Ba zai yiwu ba, ya saba hankali. Tabbas tabbas akwai hadisan da annabi ya faɗe su, tabbas annabi yana da hadisai, tabbas annabi yana da sunna ya faɗa, kuma an naƙalto ta da tawaturi. Kuma akwai wadda sunna ce ta annabi ba da tawaturi aka naƙalto ta kamar Alƙur'ani ba, da zato aka naƙalto ta kuma ta tabbata. Kuma aiki da zato irin wannan da bai kai 100% ba hanya ce ta masu hankali. Sannan hadisai da suka kai haddin tawaturi sun ƙarfafa yin aiki, sun tabbatar da yin aiki da zato irin waɗannan. Kuma sira ce ta musulmi, sira ce ta mutashari'a, ta masu shari'a, suna aiki da abin da yake zato. Haka sira ce ta dukkanin masu hankali, duk inda ka je masu hankali suna gina magana akan zato, abin da bai kai 100% ba a ma'anarsa. Kamar yadda na ba da misali, kana zaune yaron ka zai shigo gida ya ce ma ana sallama a waje, za ka tashi ka fita, ba za ka ce a wannan khabar wato bai kai haddin tawaturi ba. A'a, za ka tashi kai tsaye ka fita, duk da kana da ɗaukar cewa zai iya yiwa yaron nan ya kuskure, zai iya yiwa ya samu shubaha ne, ba wannan ba ne yake sallama da ni. Haka ko da ƙararrawar gidanka aka danna ma, za ka tashi ka fita ka je, za ka tashi ka fita ka je ka ɗauka ka gina akan cewa ana sallama da tare da cewa baka da yaƙini 100%, zato gare ka. Amma duk masu hankali ba in za su zarge ka in ka ƙi tashi ka fita ko aka yi sallama da kai ka ce baka da tawaturi akan wannan abin da ya zo. Da haka a taƙaice, dogara da cewa shi Alƙur'ani qat'iyyu sudur ne, hatta kafirai sun yarda da shi cewa musulmi suna da Alƙur'ani, amma hadisai akwai shakka a kansu. Da farko lallai wannan abin, a wannan kiyasi din akwai matsala a cikinsa. Tabbas Alƙur'ani qat'iyyu sudur ne, amma kuma menene, ba qat'iyyu dilala ba ne. Na'am, ayoyin Alƙur'ani da yawa dilalarsa ko ma'anoninsa, dalalarsa, ma'anoninta zartattu ne, yankakku ne, cewa babu kokonto a ciki. Akwai kuma wanda sashin mutashabihatu ne da zanniyatu ne, da zanniyatu ne. Da haka idan mutum ya ce lallai ba zai aiki da hadisai ba saboda yana da zato ne ko kuma hadisai akwai shakka a cikin ma'anoninsu, to ya kamata a ce shi ma Alƙur'ani ba zai aiki da shi ba, ko da ku Alƙur'ani qat'iyyu sudur ne. Domin kuwa a cikin ma'anonin Alƙur'ani da fahimtar da ake yi wa Alƙur'ani, akwai fahimtar da ba haka Allah yake nufi ba, zato ne, da zato ake fassara Alƙur'ani, da zato ake fassara Alƙur'ani. Da haka duk wanda ya ce ba zai aiki da hadisai ba ko ba zai dogara da hadisan da ake dangantawa annabi ba saboda zato ne ko kuma ma'anonin su ba 100% yake da tabbaci ba, bai yanke, bai da qad'i, bai da jazm akan ma'anonin su, to ya kamata ya ba dogara da Alƙur'ani shi ma, domin Alƙur'ani shi ma haka yake. Akwai ayoyin da fahimta ce kawai wadda take bata kai 100% ba, fahimta ce iya tamu ta kudura ta ɗan adam. Shi yasa ake saɓani tsakanin malamai wajen fassara Alƙur'ani. Kuma ko a ina mutum yake dole ya fassara wasu abubuwan, wasu abubuwan mutashabihatu ne duk da ba a dogara da su, amma wasu abubuwan ma'anonin su zanniyatu ne, ba shi da wato ainihin yaƙini 100% haka Allah yake nufi. Wasu abubuwan ma ba a san ma'anarsu ba. Wasu malaman tafsirin suka zo wasu abubuwan zai ce Allahu alam bi muradi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi da haka. Misali kuraman baki na Alƙur'ani. Da haka a cikin Alƙur'anin ma kenan akwai abin da zato ne muke a kansa, ba mu da tabbaci 100%. Na'am, akwai ayoyi muhkamatu, muhkamatu akwai su ayoyi na Alƙur'ani. Wannan shine a taƙaice. Da haka dogara da Alƙur'ani, tabbas Alƙur'ani qat'iyyus sudur ne, amma kuma ba qat'iyyud dilala ba ne. Akwai sashin sa qat'iyyud dilala ne, sashin sa kuma zanniyud dalala ne. Haka su ma hadisai akwai qat'iyyud dalala, akwai kuma zanniyud dalala. Wannan shine matakin da ya kamata a tsaya tsaka tsaki akai, ka a kora hadisai gaba ɗaya, sannan kuma ka a ce a tabbatar da hadisai gaba ɗaya. A tsaya a tsaka tsaki, khairul umuri awsatuha. A tsaya a tsaka tsaki, ka a kora Alqur'ani gabaki ɗaya, sannan kuma ka a kora hadisai gabaki ɗaya, kuma ka a tabbatar da hadisai gabaki ɗaya, sannan kuma a haɗa da Alqur'ani a aiki da su. Wannan shine Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.